Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Bilkisu Sa'id Abbas.
Good morning. My name is Bilkisu Saidu Abbas.
Ina ma kowa barka da zuwa, yadda kowa ya zo lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Thank you all for coming. As you all came, it's my prayer that God return you back home safely.
Abinda na sani, ko in ce wanda aka sanar da ni, tunda a lokacin ba zan iya tuna komai ba, ban kuma sani ba. Ina tare da mahaifiyata, idan na yi wasu kurakurai, tunda cikin huwaciyar Ubangiji, ita ce wata kai ni asibiti aka bani wannan magani da ya bani matsala. Alhamdulillahi, a shekara ta 1900, ba san ya zan kira shi da Hausa ba, 1996. To shine muka samu wannan attack din na ita wannan kamfani na Pfizer. Sakamakon magani da suka bamu kuma aka samu matsala, watakila ko can a kamfanin ne suka samu matsala wajen haɗa shi, wannan wani abu ne su suka sani. To wannan shine a taƙaice. Kuma akwai abu da muka ji labari a lokacin daga baya. Akwai wani gwamnatin da ta shuɗe, an ce ta ɗauki wasu daga cikin mutanenmu waɗanda suka samu attack na Pfizer, an biya su diyya, waɗansu kuma ba a biya su ba. To ni a cikin waɗannan da ake magana a kansu ban ma ji labari ba.
All right. What I remembered, or rather what I was told, was that I was taken to the hospital for drugs. And after I got these drugs, my mom told me I became deformed. And this happened in the year 1996. But after that, we heard some government agencies came into the matter, and some people, they were supposed to be given compensation. I also heard some people were compensated, but I did not get any compensation.
Sannan kuma a halin da ake ciki, mu a iyayen da muka sani, akwai waɗanda suka nakasa da yawa, waɗansu sun samu matsalar kunne, wasu ido, wasu kuma gaba ɗaya jikinsu ne ma jijiyoyinsu suka daina aiki. To alhamdulillah, ina daga cikin waɗanda suka samu matsala da ƙafafuwa, kuma dukkanin ƙafafuwa na guda biyu ba sa aiki. A halin da ake ciki, ni yanzu ba zan iya miƙewa tsaye in yi tafiya ba sakamakon attack da na samu na wannan magani na Pfizer. Abu na farko da ba zan manta da shi da ya zama man sanadiyar watakila banda Allah ya rubuta kila rayuwa ta bata ƙarasa ƙarewa ba, kila kuma za su biya ni diyya ɗin idan ina raye. Abin da ba zan manta da shi ba shine ina da burika da yawa wanda Pfizer ta nakasan mun da su. Daga cikin burika na, ina son in yi karatu mai zurfi na boko da na addini. Pfizer ta dakatar da ni. Sannan kuma ni mutum ce mai son kwalliya da ado da kyale-kyale na duniya.
All right. I also understood that so many people became deformed in different ways. Some lost their lives, some got blind, some got deaf, some got crippled. I was one of them. And I am crippled. A rage murya. Some got crippled and I am one of them. My deformity affected my legs, and it affected me in so many ways. One of those things is that I cannot stand up to walk erect. One of the deformity I have. The second thing that these drugs had caused me, it stopped my schooling. And again, I'm the kind of person who loves beauty. That was what she said before everybody started laughing.
Abu na farko wanda har in mutu in koma ga Allah ba zan manta da shi ba shine tun daga JS2 ban ci gaba da karatu ba har zuwa yanzu, sakamakon dalilai da yawa. Dalili na farko, na taso ni gidan talakawa ce, ba su da abin da za su iya sai min abin hawa na farko, sai da ne shekara 12 aka sani a makaranta. Sannan abu na biyu, bayan na fara zuwa makaranta, ina zuwa, ina zuwa, idan keke na ya lalace, wani lokacin babu kuɗin da za a gyara min, haka zan tsaya sai an gyara sannan in ci gaba da zuwa makaranta. Wannan ne ya janyo shekaru na har suka ja karatun bai yi nisa ba.
Okay, part of the disadvantage I got due to this drug, Is that it affected my schooling. I stopped at junior secondary school too. And one of the reason is because I came from a very poor background. It was not until I was 15 years old they were able to get me a bicycle. And during this period, whenever it gets spoiled, it's a difficulty to fix it. So it has to affect my school.
To, haka abin ya ci gaba da tafiya. Ina ji ina gani yan uwana da ƙannaina, musamman ma ƙannaina mata. Alhamdulillahi, sakamakon mu Fulani ne, za su taso kowace ta daga shekara 18, 17, namiji tsayayye zai zo ya aure ta. Ina kallo za su yi aure, sai dai in zauna in ta kallon su. Haka nake tashi kawar kanwata a wajen yin aure.
So this also affected me in so many ways. I am a Fulani girl by tribe, and in our tradition, girls from my place usually get married before or at 18 years old. I watched all my younger ones got married, and that left me devastated.
Sannan kuma duk wannan ya zo, rayuwa na ta tafiya a haka, rayuwa na ta tafiya a haka. Na zo ina so in yi sana'a. Alhamdulillahi, idan ne sana'a koya dai zan samu. To, wani idan ma ya zo, kullum za a zo za a gani a zaune, kullum za a zo za a gani a zaune. Mutum zai ce, "Kai, wannan ta burge ni, ta ma za ta aure ni."
She loves doing business, and where she does her business, she's always seated down. And every time people come, they looked at her and admire her beauty and wish to marry her.
Sai tafiya ta yi tafiya, sannan mutum sai gane, a ashe gurguwa ce, kai, in na aure ta zan ta mata wahala, wannan ma dukiya ta sai ta kare a kanta, sai na ɗauka mata yar aiki, sai na ɗauka mata mai wanke-wanke. Haka dai mutum zai zo kaman gaske, idan ya duba wannan lissafin kawai sai ga ina, ba zai iya ba. Ina so zan fita chilling da matata, ya zan kira shi, zan fita shakatawa da matata, sai na tura ta a keke. Ba kowa ke da imanin wai ya duba ai yana son ki a haka ba, a'a, sai ya mun wahala. Ta yaya zai mun wahala?
So most times when they come and see me where I do business, I've seen so many people who comes as suitors, but they always got discouraged the moment they find out that I'm a crippled person. And what they always think is, how will they be able to cope with a crippled wife? Abin da muke so mu tambaya shine, daga wannan zaman da ake yanzu, me bukatanki, me kike so a miki kai tsaye?
Zan faɗa baka bari in ƙarasa, na kusa gamawa.
All right.
To, haka dai, haka dai abubuwa suna ta tafiya a haka. Na zo na yi aure daga baya, sakamakon again attack na Pfizer, shi ma auren ya zo ya mutu. Duk wannan ya riga na haƙura ya wuce. Na zo na sai mota. Bayan na sai motar, shekara ɗaya da rabi ina hawa motar. Sakamakon ba zan iya taka ta da kafata ba, dole sai an min construction a hannu, komai a hannu yake. Ban san ya zan kwatanta abun yanzu ba. Motar ina hawa haka nan dai, ba wani guri nake zuwa, dan cikin gari in zo gurin sana'a ta in koma gida. To, amma sakamakon wannan abun da dole sai an yi shi da hannu, ya zo abin ya juya. A lokacin da nake tafiya ban sani ba, sai na ɗaga totur sannan zan taɓa birki. A haka construction ɗin yake. Ina cikin tafiya na ɗaga motar kenan, da na taɓa totur ɗin, abin ashe ya juya, kawai sai totur ɗin ya manne. Ina cikin mota sai ta juya da ni sau hudu, sau hudu motar na kifawa da ni. Na san Allah ne ya jarraba ni, amma sanadi Pfizer.
Okay, while I was doing the business I was doing, I got married. But not long after the marriage, I got divorced. Along the line, I was able, due to what I earned from my business, I was able to buy a car. And because of my deformity, they have to do a special construction On the legs and the torsos before I could drive. But while that construction was done, at a time it had an issue I did not notice in time. I had an accident that tumbled the car four times while I was inside. And these were all as a result of the drugs I got from Pfizer.
Ina roƙon gwamnatin wannan ƙasa tamu mai albarka da wannan jiha ta mai albarka da kuma wannan NGO da suka shigo domin taimakon mu, da a tsaya tsayin daka a san cewa muna nan, waɗanda ba ma mu san an biya ɗin waɗanda aka ba wasu daga cikin wani abu ba, wanda ni inda amma da watakila da na fara sana'a tintini, tunda shekarun da aka bada kuɗin da yawa. To amma ban daɗe na fara sana'a ba, tunda sai daga baya Allah ya hore mun na samu jari. To ni ban ma san an bayar ba sai daga baya. Waɗanda aka ba watakila ko suna nan, ni ban sani ba, amma dai ni ban ma san an bayar ba. Saboda haka ina roƙon Allah da ya ba su dama kamar yadda ya ba su ikon suka shigo cikin wannan tafiya, su taimake mu, su tsaya tsayin daka kamar yanzu suke ba dare ba rana. Ina ga tsawon watanni 4 kenan suna haɗa wannan abun. Ga wanda bai sani ba, yanzu ya sani. Sai yanzu muka samu zama na farko da su. Kamar yadda muka zo da su, muna buƙatar a samu lokacin da za a san yadda za a yi Pfizer ta shigo a zauna ita domin ta san mu wannan diya da ake maganar mata bayar. To mu sunan ma kila bai je wajen ba, dan ni ban sani ba, iyayena kuma ba su sani ba, ga mahaifiyata a tsaye bata sani ba, ga ƴan uwana su ma na zo da su, babu wanda ya sani, sai dai daga baya muka dinga jin labari a gari. Dan Allah, duk wanda yake da hannu da wani abu da zai iya yi, ta waya ne, hanyar yadawa ta social media, a'a da baki za ka yi, in kana da wata hanya aka magana da gwamnati da wannan kungiya da suke kokari, to a dafa mana, a taimake mu. Muna cikin yanayin da ba komai za ka bayyana a gaban al'umma ba. Na gode.
I want to use this opportunity to I want to use this opportunity to appreciate this TV station for bringing us together. And I want to ask that every bodies, parties, government agencies, Pfizer, we want Pfizer to come, we want the government agencies to come, we want all bodies that are concerned to come to our aid. I was aware they were going to give compensation. I was part of those who took these drugs, but I was not aware when they were giving compensation, neither was I giving. My mother is standing behind me. My family members are here with me. I never got compensation. And I want everyone to know that this investigation, this movement started 4 months ago, and I appreciate everyone. I want everyone to put this on social media so that this can go viral to get to those who are in concern, who are in position that will come to our aid. And she ended it by saying, "Thank you very much."
A yi haƙuri, na yi mantuwa ban faɗi wani abu guda ɗaya ba. A sana'a da nake yi, inda za ku san Pfizer ta yi mana babbar illa, idan na samu 1,000, to 500 ta 'yan aiki ce, saboda ba zan iya aikin ba. Akwai abin da zan yi, akwai abin da kuma a cikin kaso 100, 90 ko in ce 99 ma yi mun za a yi. Saboda haka dole waɗannan 'yan aikin su za su cinye rabin kuɗin da zan samu. Wannan shine abin da na manta ban faɗa ba.
I also forgot to mention something. Because of the nature of my business, I have eight people who assist me in doing things. And if I earn 1,000 naira as profit, 50% of that profit goes to these aides because there are so much I cannot do for myself except with the help of people. This is one of the disadvantages of what I am facing. That is one of the things I forgot. Thank you very much.
Okay, but before she goes, I know that her mother was the one who had been taking care of her during that period. She had talked about not being able to go to school, not being able to get married, not being able to take care of herself, not being able to continue her business. And I spoke to some of the parents who also complained about how they felt. So I want us to hear from her mother to let us know how this affected her and how she felt about the condition of her child.
Za mu so babarta ta tofa albarkacin bakinta a kan yadda take ji game da abin da ya shafi 'yarta.
Assalamu alaikum.
Greetings.
Ni ce Hauwa Aliyu Abubakar.
My name is Hauwa Aliyu Abubakar.
Ina gode ma wannan taro da kuka hada, waɗanda suka hada taron nan da gwamnatocin da suka ba da haɗin kai aka hada. Ubangijin rahama ya sa a gama lafiya. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Kuma Allah ya ma iyalin kowa albarka.
Wa'anda suka samu nakasa, mu mun yarda da Allah, mun yarda da Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine ya sa wannan nakasa ta sami iyalinmu, ko ba haka ba ne? Ba ƙarfinmu ba ne, ba ikonmu ba ne, ikon Allah ne. Wannan magani na faira da Allah ya kawo ya zama nakasar Bilkisu, to haka Allah ya yarda. Kuma na gode ma Allah hada take iya hassala kanta ta tafi da kanta. Na gode ma Allah, na yaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Taron nan da aka hada, Allah ya sa a gama shi lafiya.
I want to thank everybody for coming.
Raɗaɗin da nake ji na nakasar wannan yarinya yana da yawa, sakamakon tana tasowa, a taƙaice tana tasowa tana yunkurin ta taimake ni, sai kuma ka ga wani abun dole an gaza sakamakon rashin kafa. Amma muna kira ga gwamnatinmu, muna kira ga gwamnatinmu ta taimake mu don girman Allah, don ni'ima Allah, don rahama ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ta taimake mu, ta taimaki 'ya'yanmu, ta taimaki 'ya'yanmu don girman Allah. Kuma waɗanda suka haɗa wannan taro, Allah ka fitar da su kunya su ma, Allah ka dafa mana. Don ita wannan yarinya tana ƙoƙari, tana ƙosai, tana kunu, tana fanke, tana awara, tana kunun tsamiya, har naman kawula tana dafawa don ta share man hawaye. To ni sai ma sosai in ga ta ma kamar tafi mai kafa, saboda ni yanzu ina alfahari da ita, ina alfahari da wannan yarinya sosai. Gani nake yi zuwa na gurin nan sakamakon ta dalilin Bilkisu Sa'idu Abbas na zo gurin nan, gani nake kamar na je Saudiya ko Dubai ko China. Allah ka saka mu wannan taro da kyakkyawan alkhairi. Yayayen da muka haifa, Allah ka yi masa albarka duk daga inda suka hito.
Mun gode.
To ina cewa thank you, thank you, thank you waɗanda suka tara wannan taro. Allah ya saka muku da alkhairi da kyakkyawan farin ciki. Kowa Allah ba shi ikon riƙon gidansa lafiya. Allah ya saka da kyakkyawan alkhairi.
Mun gode. All right, she sends greetings. She appreciates everyone that has put this together. And part of the things she said is that she wants government to come to the aid of them, the parents, and of course of their children. And she also appreciates her daughter that despite her deformity, she didn't give up on life. And this girl has been one source of happiness to her because she did not allow her deformity to affect her.